Kakakin Majalisar Dokokin Jihar Kano, Injiniya Hamisu Ibrahim Shidari, wanda ya sami wakilcin mataimakinsa Alhaji Kabiru Hassan Dashi, kira ya ga ma'aikatan gwamnati da ke jihar nan da su dinga aiki kafaɗa-kafaɗa da hukumomi da ke ƙarƙashinsu wajen gabatar da sahihin kasafin kuɗi a gaban majalisa don tabbatar da aiwatar da shi kamar yadda ya kamata. Kakakin Majalisar Dokokin Jihar Kano ya kuma bayyana taron ƙara juna sanin da cewa wani yunƙuri ne da za a samu damar tattauna batutuwa da suka shafi kasafin kuɗi na shekara ta 2022 da kuma yin shiri wajen gabatar da kasafin kuɗi na shekara ta 2023. Daga nan kakakin majalisar ya kuma yaba wa ma'aikatar kasafin kuɗi ta jiha da tsare-tsare bisa irin namijin ƙoƙarinta da take yi cewa ba ta yi ƙasa a gwiwa ba kan gabatar da sahihin kasafin kuɗi, yayin da ya tabbatar da cewa majalisar dokokin jihar Kano ita ma ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin an aiwatar da kasafin kuɗi na jiha da zai inganta rayuwar al'ummar jihar nan.
Kira gare su shine na farko su yi aiki da abubuwan da aka tattauna, na biyu kuma su yi ƙoƙari su gabatar da bajet ɗin ma'aikatansu a kan lokaci, domin da an gama an zo majalisa mu ko mai aiki mu gama aikin bajet cikin ƙanƙanin lokaci.
Yayin da yake gabatar da takarda kan yadda kasafin kuɗi na shekara ta 2023 zuwa 2025 zai kasance, daraktan tsare-tsare na ma'aikatar kasafin kuɗi ta jiha, Alhaji Muktar Ado Yakasai, ya ce ma'aikatar a kodayaushe a cikin shiri take don ganin an gabatar da kasafin kuɗi da zai amfani al'ummar jihar nan.
Samar da ƙwarƙwarar kasafin kuɗi na shekara 3 wanda ake ce masa Medium Term Expenditure Framework, wanda zai ƙunshi kuɗaɗen da ake tsammani za a samu a Kano a shekara 3, wanda suka haɗa da kuɗi da yake zuwa daga gwamnatin tarayya da kuɗi da yake na cikin gida da ake tarawa na rabanu da kuma kuɗaɗe wanda suke na yin ayyuka da ake samu daga manya-manyan ƙungiyoyi na duniya da kuma wanda ake ba da kyauta ko ake taimakawa gwamnati, shi ne ake cewa grant.
Shi kuwa daraktan kasafin kuɗi na ma'aikatar mai Malam Yakubu Sabiu, wanda ya gabatar da takarda kan yadda kasafin kuɗi na shekara 2022 ya kasance da kuma irin kuɗaɗen shiga da aka samu, ya shawarci ma'aikatu da hukumomin gwamnati da ke jihar nan da su tabbatar sun aiwatar da kasafin kuɗinsu na ma'aikatu don ganin an cimma burin da ke akwai wanda aka sanya a gaba. A jawabansu daban-daban, ɗan majalisar dokoki mai wakiltar ƙaramar hukumar Doguwa a zauren majalisa, Alhaji Salisu Ibrahim Ruruwe, da kwamishinan kimiyya da fasaha da shugaban sashen yi wa al'umma rajista na ma'aikatar kasafin kuɗi, Alhaji Muhammad Abubakar Zanna, bayyana taron suka yi da cewa wani yunƙuri ne da samar da managartan ayyukan raya ƙasa da suke da alfanu ga rayuwar al'ummar nan a dukkanin loko da saƙo na nan jiha. Shi kuwa babban sakatare na kasafin kuɗi na jiha, Alhaji Auwalu Umar Sanda, godewa mahalarta taron ya yi da suka fito daga ma'aikatu daban-daban wanda suka haɗa da manyan sakatarorin gwamnati da 'yan majalisar dokoki na jihar Kano, ƙungiyoyin kare haƙƙin al'umma da masu buƙata ta musamman bisa irin gudunmuwar suka bayar wajen halartar. Daga jihar Kaduna, Nuruddin Sani Sheka ɗauke da rahoto.